Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Shahararren matashin malamin nan na Izala wanda yake ganin shi ya kai malami, wanda ake kiransa da suna Mai Gemu a Maƙogwaro, ya ƙara fitowa ya ƙara sakin wani sabon bullet fil da ya ƙara bayyana wa duniya jahilcinsa. Idan ba a manta ba dai, Mai Gemu a Maƙogwaro a kwana-kwanan nan dai ana ta kama shi da yin manya-manyan kurakurai, wanda a matsayinsa na wanda yake ganin kansa babban malami, bai kamata a ce ana samun sa da irin wa'annan kurakurai ba, wanda kurakurai ne wanda ba za a yi masa uzuri ba. Ya wuce a ce wai kuskure ne na suɓutar baki, wanda za a iya cewa kowane malami yana yin irin wannan, wanda kurakurai ne wanda ko ɗan firamare a fannin Larabci bai kamata a same shi da irin wa'annan kurakurai ba. Amma Mai Gemu a Maƙogwaro, ina a kan mimbarin Juma'a yana huɗubar sallar Juma'a ake kama shi da irin wa'annan kurakurai. Yanzu haka insha Allahu za mu ƙara za ƴan uwa za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a ji irin kurakuransa, gyaran kurakuran da aka ƙara masa sababbi sakamakon wasu maganganu da ya ƙara yi a huɗubar sallar Juma'a wanda kuskure ne. A yi sauraro da kallo lafiya.
هذه السورة هو توحيد الله تعالى، وذلك تسمى سورة الإخلاص وسورة التوحيد.
Yanzu har yanzu lokaci bai bari za ku mai da yaran na makaranta wahabiya? Har yanzu ba za ku mai yaran nan gata ku mai da shi ya koma makaranta ba? Ko da ma irin karatun da ku malaman nasu ku koya musu kenan. Bara ku mai da, bara ku taimake shi, ku yi wa kanku gata, ku yi wa abin da kuke kira da'awa gata, ku mai da yaran ne koma makaranta ba? Bara ku tsawatan mai ku ce ya koma makaranta ba, ya ajiye wannan huduban ba dole ba ne. Wa kazalika hadhihi suratu tusamma suratul ikhlasi wa suratul tauhidi, tusamma suratul ikhlasi, suratul ikhlasi wa suratul. Haba, haba da Allah, abun kuma ya fara yin yawa. Ai abun yayi yawa. Ku ba ku da kunya, ba ku jin tsoron Allah ne? Ku kun san bai iya ba, shi ya san bai iya ba. Shishigi ne kawai. Aje babban tumbi da babban makaru da babban haɓa a zuwa ce wai kai ma kai ka zama malami. Kayi gudun islamiyya, kayi gudun makaranta kana yaro, yara ka zama malami. Kayi dojin lokacin da kake makaranta, lokacin da ka san ka zama malami, me yasa baka tsaya kai karatun ba? Ka jawo aya ka karya ta, ka jawo aya ka canja ma'ananta, ka canja mata, in ka zo fasara ka canja fassaran, bai iya ba. Har yanzu lokaci bai bara kuma shi makaranta? To duniya tana kallon ku ba. Duniya tana kallon ku, duk abin da kuke duniya tana kallon kuma duniya ta san me ake, kuma ta fahimci gaskiya. Ta fahimci gaskiya. Dole ne nan ga malami. To yanzu wannan idan ka zo ka koya wa almajiranka suka ɗauki suka tashi da wannan abin da kake faɗa musu, dan Allah dan annabi ya za a yi kenan? Su ma zama irin ka. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato a Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya fito ya ƙara nuna wa duniya irin sabon bullet da Mai Gemu a Maƙogwaro ya saki na jahilci a yayin da yake karanto huɗubar sallar Juma'a da ya rubuta. Gemu a Maƙogwaro dai a kwana-kwanan nan dai ana ci gaba da kama shi da kurakuran da bai dace a ce malamin addinin Musulunci, kai ɗalibi ma, ɗalibin ilimi wanda yake a ajin firamare, wasu kurakuran ma da Mai Gemu a Maƙogwaro yake yi Kamata a kama ɗalibin da yake firamare da irin wa'annan kurakurai ba, amma ga mai gemu a maƙogwaro na ya zo yana ta sakin bullet, yana ta yin irin wa'annan kurakuran a matsayinsa na malami wanda yake gani shi malami ne. Idan ba a manta ba, a baya-bayan nan da su dai mai gemu a maƙogwaro ya fito ya ce shi ya fi Shehu Tijjani ilimi, ya fi Shehu Ibrahim ilimi, zai idan da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim za su dawo su zo wajensa, sai ya koyar da su da karatu. Kaga kenan shi mai gemu a maƙogwaro yana ganin iliminsa ya kai, to ma hatta babban malaminsa na Izala, Sheikh Kabiru Gombe ma, shi da kansa mai gemu a maƙogwaron gani ci yake magana cewa Sheikh Kabiru Gombe abokinsa ne. Kaga yanzu matsayinsa a malanta ya wuce a ce Malam Kabiru Gombe malaminsa ne, sai dai a ce abokinsa kenan. To yanzu dai za mu iya cewa tabbas karamar bayan Allah, karamar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ita ta kama Kabiru, ita ta kama mai gemu a maƙogwaro yake ta sakin kurakuran da bai dace a ce ya saki ba. To Allah Ubangiji ya tsare mu da jiji da kai da girman kai, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.